فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau muna Laraba 20 ga watan Jimadal Ula, hijira 1441 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 15 ga watan ɗaya shekara ta 2020. A yau za mu yi darasi na 17 a cikin wannan littafi mai albarka, Alwajiz fi fiqh sunnati wal kitab aziz, a littafi da ya ƙunshi fiqhun, wato fiqhul hadith, fiqhun da za a ce maka Allah ya ce, annabi ya ce, bisa fahimtar magabata. Duk wani hukunci da ba nasi a kan shi, ba magana magabata, to ba za a yi magana shi ba. Sai abin da yake da dalili shi ake sa mutane su bauta ma Allah da shi. To za muna cikin kitabun tahara, har yau ba mu gama shi ba. Kuma in ba ku manta ba, satin da ya gabata muka fara bayani ne akan algusul, wanka. Mun karanta wanka wanda yake wajibi har guda biyar, sannan mun karanta rukunan wanka, sannan kuma sai shi siffa ta mustahabbi wanda aka fi so kai wankan ka bisa tsari na mustahabbi. Me yasa aka ce mustahabbi? Saboda inda za ka sami kogi ka je ka cinjima ko ina ya jiƙa ka, ka fito, shi kenan wankan ka yayi. Amma baka yi mustahabbi ba, dan baka bi tsari na ka fara wanke al'aurarka, sannan ka wanke ainihin ka yi alwala, ka wanke kai tsagin dama hagu, ba ka yi wannan ba. To yin wannan tsarin shi ake kira wanka na ibada na mustahabbi. Mun gama wannan, inda za mu shiga shine wasu fa'idoji da ya faɗi guda biyu kafin mu tafi wanka wanda yake banda wancan na wajibi. To akwai wanka shi kuma na sunna ko na mustahabbi. To fa'ida ta farko yake cewa fa'idatun la yajibu alal mar'ati naqdu sha'riha fil ghusli min al janabati wa yalzamuha dhalika fil ghusli min al haidi. Baya wajabta ga mace ta warware gashin kanta a wankan janaba, sai dai yana lizimta ta warware gashin kanta a wanka na wato na haila. Kinan wankan janaba wanda yake faruwa yau da kullum, shi ko wankan haila a wata sau ɗaya ne. To in za ta yi wankan janaba, babu wajabci a gare ta cewa sai ta warware kitsanta. In dai kitso wanda aka sani normal, ba kitso wanda ake sa laida a ɗaura gashin ba, wanda ake ce ma ya sunan shi ɗaure-ɗaure, don ba ɗaure-ɗaure ba, kitso dai wanda mata suke yi wanda ake masu wannan, wanda in ta motsa gashin ta zuba ruwa ta mummurza zai iya shiga ya ratsa gashin ya tafi kan fata. To a wankan janaba ba a lizimta mata warware gashin kanta ba. Amma wanka na haila wanda jini ya ɗauke mata za ta yi wanka, to shi yake cewa wa yalzamuha dhalika fil ghusl min al haidi, yana lizimtar ta ta warware gashin ta in ta zo wankan haila. Jinin haila yana hana ta yin sallah, to ta gama ya ɗauke mata za ta yi wanka, to sai ta warware Sannan ta yi wanka, sannan kuma sai ta yi kitsanta saboda sauran zamanta na wata guda. Kuma kaga wannan ma zai taimaka wajen tsafta. Aƙalla mace mai al'ada duk wata, kaga duk wata aƙalla za ta kitso kenan. To kaga ko kitso duk wata ai ba matsi ko ba kuntata, akwai tsafta. Maimakon ta zauna kai yana tawari wata biyu wata uku ba kitso, miji ya zo ya ta kyama. Kaga yanzu duk wannan dama an wuce wannan zamanin, ba a wannan. So ake kai riƙa kanshi, to kanshi ko fa ba zai samu da rashin kitso ba. To shine yanzu abin da ya faɗi, sai dalili da zai kawo mana. Ya ce an Ummi Salamata radiyallahu anha qalat qultu ya Rasulallah inni imra'atun ashaddu dhafara ra'si afa anqudhuhu li ghusl al-janaba? Qala la, innama yakfiki an tuhthi ala ra'siki thalatha hathayatin thumma tufidina alayki al-ma'a fatadhurina. A ƙasa za ku ga hadisin, wato Muslim ya rawaito shi, Abu Dawud da Nasa'i, Tirmizi, Ibn Majah. Hadisin Ummu Salama, Ummul Mu'minina, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce na ce ya manzan Allah, lallai ni mace ce wacce nake ɗaure kitso na gam a kaina. Ina tashi kitso ina yin shi da sosai, ina ɗaura shi ya ɗauri kitson. Shine take cewa inni ra'atun ashaddu dhafara ra'asi, ni mata ce da nake ɗaure wato kitson kaina ɗauri mai tsanani sosai. Mana tana kitso kitso ba irin wani ko lallaɓe ake cewa ko to ba lallaɓe take ba, kitso take sosai. Ummu Salma take gaya ma Annabi wannan, sai ta ce afa anquduhu li ghuslil janaba, shin zan warware shi saboda wankan janaba? Qala la, Annabi ya ce a'a, innama yakfiki an tuhthi ala ra'siki thalatha hasayatin, kawai abin da yake ya ishe ki ki kwara ruwa akan ki kwarawa uku, thumma tufidina alayki alma'a, sannan kuma sai ki kwara ma jikinki ruwa shi ma, fatadhurina, sai ki tsarki. Ma'ana kwara ruwa so uku, yadda zaki kina cuɗawa ruwan yana shiga ciki har so uku, to ya ishe ki. Kun ji abin da Annabi ya gaya mata, bai ce ta warware gashin kanta ba saboda wankan janaba. Wa an Aisha radiyallahu anha anna Asma'a sa'alat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an ghusl al-mahid fa qala ta'khudhu ihdakunna ma'aha wa sidrataha fatatahharu fatuhsinu at-tuhura thumma tasubbu ala ra'siha fatadlukuhu dalkan shadidan hatta tablugha shu'una ra'siha thumma tasubbu 'alayha al-ma'a thumma ta'khudhu firsatan mumassakatan fatatahharu biha. فقالت أسماء كيف تطهر بها؟ فقال سبحان الله تطهرين بها. فقال عائشة كأنها تخفي ذلك تتبعين haka ne ko tatabba'ina athara dami. To mu koma farkon hadisin uwar muminai Aisha, Allah ya kara mata yarda. Kun ga duk irin wannan hadisai ba za a sami wannan ilimin ba sai wajen matan manzo. Ashe kaga matan manzo daga cikin shi bambancinsa da sauran manzanni, matansa duka taimaka masa suke wajen isar da saƙo, isar da manzanci. Matan manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin khususiyya tashi da aka faɗi shine matansa sun taimaka masa wajen isar da saƙo. Za ka ji hadisin Ummu Aisha, hadisin Ummu Salama, hadisin Maimuna, ka ji haka duk za ka yi ta jin hadisin Zainab, kaga taimaka masa kenan ko? To nan hadisin Aisha yanzu sai ta ce anna Asma'a sa'alatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Asma binti Abubakar ce, Asma binti Umaisin ce, Asma ina so in duba lokaci ya ƙure man na taho. A wace Asma'u ce? Amma an yi idilaƙin Asma'u, Asma'u binti Abubakar ake nufi, amma ta yi wata ce. Ina so in duba wace Asma'u ce, lokaci ya ƙure man, ɗaliban ilimi sai ku duba mana. To Asma sa'alatin nabiya, Asma'u ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam An ghuslil mahidi, game da wankan haila. Ghuslil mahidi, wankan mace mai haila, ta gama hailarta ta ɗauke, ta zo take fatawa wurin manzo. Faƙala, sai annabi ya ce ta akhudhu ihda kunna ma'aha, ɗayan ku ku mata in kika gama haila za ki ɗauki, za ki ɗebi ruwanki, sannan wasu dirataha, za ta sami magaryarta, fata ɗaharu, sai ta yi tsarki da ita. Wato sinu ɗuhura, ta kyautata tsarki, sun mata subbu ala ra'asiha, sannan sai ta kwara makanta ruwa. Kaga wancan tsarki na ɗazu na ina ne? Tsarkin da za a sa ruwa da magarya, tsarkin ina ne? Tsarkin gaba ne na mata. Za ta wanke farjin ta kenan, ta gama jinin al'ada. Da can babu sabulu, babu abubuwan da ake masu ƙanshi irin na yau, amma magarya tana ɗaukan matakin sabulu. Aikin da sabulu yake magarya tana yi, shi yasa take da bauri, shi yasa an kaɗa ta take kumfa, kuma take tsaftace wuri, sannan kuma ta sa shi ya kame. Sai annabi ya ce ɗayan ku ta sami ruwanta da magariyarta sai ta yi tsarki. Kaga ta wanke gabanta kenan. Kun gane da kyau? Fatuhu sunul tuhura, ta kyautata tsarkinta dangane da gabanta kenan. Thumma tasubbu ala ra'siha, sannan sai ta zuba ruwa a kanta. Fatudulukuhu dalkan shadida, ta cuɗa ruwan cuɗawa mai tsanani. Kaga wankan me haila ya bambanta da wankan janaba kenan. Wankan janaba yau da kullum, watakila a rana ɗaya ma ya faru sau uku, amma wankan haila sau ɗaya a wata, to za ta cuɗa cuɗawa sosai, hatta tabluga shu'una ra'siha, har sai ta kai ƙashin kanta, ma'ana sai ta kai asalin gashin kanta. Asali shine inda gashin ke tohuwa. Abinda ake nufi sai ya taɓa fata kanta kenan, saboda tsananin cuɗawa, tana zuba ruwan tana cuɗawa har sai kanta ya jiƙa. Summa tasubbu alaiha alma'a, sannan kuma sai ta kwara ruwa a jikinta kenan gaba ɗaya, irin siffar nan da muka faɗi ta ɗazu, ɓangaren dama, ɓangaren hagu, sannan kuma a tafi ga ƙafa ko. Thumma ta'khudhu firsatan mumassakatan fatatahharu biha, sannan sai ta sami wani ƙida'a na auduga da kuma mumassakatan, audugar wacce take kunshe da almiski, an sa mata almiski original ɗin ba jabu ba, domin jabun yana cutar da mata in suka sa shi suka share suka goge farjinsu da shi, maimakon ta ƙara samun lafiya sai kuma wasu ƙwayan cuta su shiga mata farji. Yasa in zaki amfani da wannan hadisi, ta sami auduga mumassaka mai miski, mai almiski, fatadahharu biha, ta kuma sake yin tsarki da ita. Ta gama wankanta tas, yanzu magana ne kuma ta sa abu na ƙanshi ta ƙara abin nan, sai ta sami auduga mai almiski, sai ta kuma sake yin tsarki da ita a farjinta. To idan babu mai almiskin mai kyau, shikenan sai ta sa auduga ko? In babu shikenan ta yi wankanta ta gama ta tsarkaka. Wannan wani abu ne da ake ƙara yi na ƙara armashi, manzo sallallahu ya koya ma mata. Faqalat Asma'u, sai Asma'u ta ce kaifa tadahharu biha, wato tana ƙara tambaya wannan ƙarin bayani na ƙarshe. To ya za ta yi tsarki da ita wannan audugar mu masaka? An ce ta sami auduga mai almiski ta yi tsarki da ita. To ya za a yi tsarki da ita? Ai da me ake tsarki? Da ruwa. Da an ce a yi tsarki da ruwa kowa ya sani. To ya za a yi tsarki kuma da auduga mai almiski? Ya za a yi tsarki? Kila kai ma za ka yi tambaya, duk mata za su yi tambaya za a yi. To ita dai Asma kamar bata gane ba bayanin da annabi ya yi, sai ta ƙara tambaya kaifa tadahharu biha? Faƙala, sai annabi ya ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah ko? Ka san aka faɗi abu ya baka mamaki sai ka ce me? Subhanallah. A'a, wai yanzu bata gane ba kenan, in yi bayani ƙarar sai ya take so in faɗi kenan. Ta ɗahari na biha, ta yi tsarki da shi, ta yi tsarki da ita dai wannan audugan mai almiski. Annabi ya maimaita abin da me? Abin da ya faɗi, ya ƙara wani abu sabo. Mamaki yake, wai yanzu bata gane ba. To.
To dai ta yi tsarki da ita. Ka duba, ashe ana alkunya kenan, ana saka ya magana. Haka ta faɗi. Faƙalat Aishatu, uwar mumine, Allah ya ƙara mata yarda, tana wurin tana ji, tunda harka ce ta mata ba ta maza ba, sai take cewa ka annaha tukhfi zalika, kamar dai tana ɓoye wannan bayanin. Ta fahimta amma tana alkunya dai kamar bata gane ba. Auduga, ya an san auduga, to a ce mace ta tsarki da ita mai almiski, ta gane, amma an kwatanta ta da tsarki da ruwa sai a ce ba gane ba. To tana ɓoye abin da ta gane ne, ta fahimci abin da ake nufi amma sai take ɓoye shi. Sai ta ƙara bayani ta ce ta tabba'ina asarar dami, inda kila ma an gama wankan, inda dai jinin nan gurbi-gurbin inda ya taɓa a farji, duk da an wanka an gama, to a sa auduga a daɗa goggogewa, a shashare, a zama tsaf-tsaf. Shi kenan abin da ake nufi da tsarki da auduga mai almiski, ba tsarki na ruwa ba. Ai tsarki ba ta gama ba, ta yi wanka, ta yi komai, ta gama tsarki. Yanzu magana ne na tsafta da ƙanshi, tunda miji zai iya kusantowa, to kar ya matso ya ji kila kuma alama alamun har yau dai bashi bashi da wani ɗan waruwari na can jinin haila da ya wuce. Kun gane da kyau. To wannan yana nuna kinan mata cikin abin da ake so sa riƙa amfani da wannan auduga mai almiski sun gama al'ada, amma su tabbatar wannan almiski ɗin mai kyau ne, ba jabu ba ne. Kun san yanzu duk irin waɗannan abubuwan sau da neman kuɗi da yi ma mutane katutu, sai su je su samo abu su ce shine kaza, shine almiski, shine kaza, shine kaza, kuma ba irin wanda yake na asalin ba ne. Wasa'altuhu, sannan ko sace wasa'alathu an ghuslil janabati faqala. Sannan dai har wa yau Asma'u ta tambayi Annabi dangane da wankan janaba. Yanzu mun ji wankan haila an mana bayani, to ya kuma wankan janaba, ya za a yi? Sai ce ta akhudhu ma'an fatatahharu, za ta sami ruwanta sai ta yi tsarki, wato sinu tuhura, ta kyautata tsarkinta. Kaga tsarki na ina ke na wannan? Tsarki na gaba ake nufi, ta kyautata tsarki. Kaga ana nufin mace kafin ta fara wanka sai fa ta yi tsarki mai kyau dangane da gabanta kenan. Aw tublighu duhura, ko kuma ta kai matuƙa wajen wanke gabanta kenan. Thumma tasubbu ala ra'siha, sannan sai kuma ta kwara makanta ruwa, fatudlukuhu, ta ciccuɗa shi, hatta tabluga shu'una ra'siha, shi ma har sai ta kai asalin gashin kanta. Ana ta cuɗa yadda ruwa za shi ya taɓa fata kai. Summa tufidu alaiha alma, sannan kuma sai ta kwara ma jikinta ruwa, ta fara da dama, tsagin dama, sannan tsagin hagu, sannan ƙafafu, kamar yadda muka yi bayani a baya. Wannan da ya kawo shi a fa'ida, ƙarin bayani akan yadda muka koya a baya, ya ware ɓangaren mata, ya wankan janaba yake, ya kuma wankan haila yake. Fa hadha alhadithu sarihun fi tafriq bayna ghusl almar'ati min almahid wa ghusliha min aljanaba. Mala ya ce wannan hadisi na Asma, Allah ya ƙara mata yarda, ya zo ƙarara wajen bayyana mana bambancin wankan mace na haila da wankanta na janaba. Haithu akkada alal haidi an tubaliga fi tadliki shadid wa tadhiri ma lam yu'akkid mithlahu fi ghusliha min aljanaba. Ta yadda a hadisin za mu ji ya ƙarfafa mamace mai wankan haila za ta kai matuƙa wajen cuɗawa, cuɗawa mai tsanani ga kanta da gabanta, ma lam yu'akkid mithlahu fi ghusliha min aljanaba, wanda ba a nuna ƙarfafa yin haka ba wajen wankanta na janaba. Kinan wankan janaba bai kai tsananin cuɗawa ba kamar wankan haila. Kama anna haditha Ummi Salamata dalilun ala adami wujubin naqdi fi ghusliha min aljanaba, kama yadda hadisin Ummu Salama bayanin da yayi dalili ne ƙarara a bisa cewa ba ma sai ta warware kitsan kanta ba yayin da za ta yi wankan janaba.
To kagan an haɗa su, za mu ga da bambanci tsakanin wankan janaba wurin ya mace da wankan haila in ta gama jininta na al'ada. Wal aslu naqsu sha'ari ko litayaqquni usulil ma'i ila ma tatahu. Asali mace in za ta wanka shine ta warware gashin kanta domin ta tabbatar da ruwa ya tafi ya taɓa asalin fata kai kenan, ya taɓa inda ƙasan gashi yake, shine fata ta kai, shine asali. Ila annahu ufiya anhu fi ghusl janabati litakarrurihi, sai dai an mata afuwa ita ya mace wajen cewa in za ta wankan janaba sai ta warware. Me yasa aka yi mata afuwa? Litakarrurihi, saboda maimaituwarsa. Idan za a ce duk zai da za ta yi wankan janaba sai ta warware kitso, yau ta warware, gobe ta warware, jibi ta kitso, yau gobe ma an sake samun janaba za ta yi wanka, ita ma sake warwarewa, da safe tana son kitso ta sake, gobe ma, ai akwai mashakka yan uwa, ko ba mashakka? Ko a ce janabar ta same ta da safe, da rana ma mai gida ya dawo janabar ta samu, kila da daddare ma ya a'a, to ya za ta kenan kullun kitso? Kaga da mashakka. Dan Allah ku dube da musulunci yake tafiya mala. Duk inda mashakka take zaka ga babu umarnin musulunci cewa he an yi wannan abin tilas. Saboda me? Shi musulunci ya gini ne akan sauƙi, ya gini ne akan abin da za a iya yi ba abin da ba za a iya yi ba. Kaga da an ce mace duk lokacin da janaba ta same ta ta warware gashin kanta sannan ta wanka, ai an kuntata. Amma da yake haila so ɗaya ne ta wata, sai aka ce to ta warware gashin kanta, amma nan ya ishe ta. Kun ga wannan yana nuna mana sauƙin musulunci. An fahimta da kyau. To wannan kuka koma hadisan, hadisin yana cikin ainihin Muslim, sannan Tahzib na Sunan Abi Dawud da na Ibn al-Qayyim shi ya ƙara sharhi akan wannan. Sai fa'ida ta biyu a ƙarƙashin wannan babi na wanka, ya ce fa'idatun ya juzu lizzaujaini an yaghtasila ma'an fi makanin wahidin. Ya halatta ga ma'aurata biyu su yi wanka tare fi makanin wahidin, a wuri guda kuma, kamar ka ce a toilet ɗaya ko a ɗakin wanka ɗaya, ya halatta su yi wanka lokaci guda. Yanzuru kullum minhuma ila aurati sahibihi, suna wanka ba sharaɗin sai ya sa pant, ita ma sai ta sa pant. A'a, kowa zai iya wanka tsirara, kowa na kallon al'aurar kowa, ba wani laifi. Dalili liƙauli Aisha ta radiyallahu anha, kuntu aghtasilu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahidin wa nahnu junubani. Hadisin Bukhari, hadisin Muslim. Aisha ta ce mun kasance, na kasance ina wanka ni ana wa Rasulullah, ni da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, min ina'in wahidin, daga ƙwarya ɗaya, kamar ka ce a baho guda, ya ɗebi ruwa ya kamfata ya zuba mu jikin shi, ta ɗiba ta zuba mu jikinta a baho guda. Kun gane? Wa nahanu junubani, alhali muna masu janaba mu biyu. Ku duba da kyau, kaga ashe masu cewa idan ma ya zama namiji na kallon al'auran matarsa wajen kwanciya, ko ita tana kallon tashi, to za a haifi ɗa rara gefe. Rara gefe ake cewa ko? A rara garke kai, wanda yana kallon kamar nan amma idan nan yake kallo. To ina dalili? Babu. In ma da hadisi ya faɗi haka, hadisin bai inganta ba. Ba inda aka ce miji da mata laifi ne su ga al'auran junansu, ba inda aka faɗi wannan. Inda aka faɗi laifi, ba matarka ba, ka je ka turo yanzu yadda ake a cikin wannan social media, ka tura a WhatsApp ko Twitter ko wane ne, ka tura hoton matarka ko kuma budurwa ta tura ma saurayinta ko shi ya turo. Wannan shine haramun, ba daidai ba ne wannan. Amma tsakanin miji da mata babu abin da ya hana, tun da uwar muminai ya faru gare ta tare da shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, kuma ba a ce khususiyar su ba ce. A'a, tun da sun yi shi kenan babu laifi, kai ma za ka iya wanka da matarka tare Ɗaki guda ka zuba ruwa, kai ma ko ma taimaka wankan, kai ma kai mata, ba laifi. To wannan kenan shine fa'ida ta biyu. Duk ana kawo nan bayani ne don a kau da saɓanin da ake gina mutane a kai. Abin da yake ilimi a faɗa maka shi, a gaya maka hujja, shi kenan magana ta wuce ko? To sai mu tafi al-aghsalul mustahabba, wanka ke me jam'in wanka ne? Al-aghsal da Hausa?
Wankuna.
Wankuna. Wankaye ko wankuna, eh? To Hausa ba su da Hausawa ba su da jam'in wanka kenan. To al-aghsal, wanka na mustahabbi, amma ba ɗaya ba ne, ya lissafa mana har wajen guda takwas, shi yasa kira su al-aghsal. Wanka daban-daban daban na mustahabbi har guda takwas ne. Na ɗaya, al-iktisalu inda kulli jima'in, yin wanka yayin kowane jima'i. Li hadisi Abi Rafi'in radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam tafa zata lailatin ala nisa'ihi yaghtasilu inda hadhihi wa inda hadhihi. Qala fa qultu ya Rasulallah, ala taj'aluhu wahidan? Qala hadha azka wa ɗayib wa adhar. Hadisin ya zo cikin Abu Dawud, ya zo cikin Sunan na Ibn Majah. Hadisi ne wato kyakkyawa. Hadisin Abi Rafi, Allah ya kara masa yarda, ya ce lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kewaya matansa dare ɗaya, ya kewaya su. Yayin kewaya wannan, yaktasilu inda hadhihi, kewaya shiga nan ɗakin ya biya buƙatarsa, tun da shi na khususiya ko kai da aka ce ka raba kwana, kaga wannan ba zai yiwu ba. Sai dai ka cire raba kwanan, kai ma za ka iya, matanka ne ba raba kwana sun yarda shi kenan, amma za a raba kwana babu wannan. To shi manzo sallam, inda za ka san manzo namiji ne, ya kewaye matansa dare ɗaya, inda ya shiga ya biya buƙatarsa to za shi wanka. In ya koma can ɗaki ya biya buƙata zai wanka, in ya koma can duk sai da ya kewaya su. To yayin da ya gama shine faƙultu, sai ya ce faƙultu, sai na ce ya Rasulallah, da yake ba su labari kenan, ya ce ya manzan Allah, ala taj'aluhu wahidan, shin ba ka sa shi wanka ɗaya ba? Tunda lokaci guda ne, ka shiga nan ka fita ka koma nan, duk gaba ɗaya sai ka haɗa ka wanka ɗaya. Ƙala sai ce haza aska, wanda ya fi tsarki, wa aɗayabu ya fi daɗi a rai, wa haru ya fi tsarki, ya fi tsafta. Kenan ba wajibi ba ne. Inda haka zai faru ga iyalinka, kai ma ko babu maganar raba kwana, sun yadda kai ma ka yadda, shi kenan ka shiga ɗakin wancan ka fita ka shiga wancan, ka ga dama za ka yi da annabi ko ina sai ka yi wanka. Yin hakan mustahabbi ne, shine mahallin shahid. In ba kai ba kai duk kai gama kai wanka ɗaya, shi kenan wanka yayi. Kawai abin da ka rasa ladan mustahabbancin yin wanka ga kowace kwanciya ɗin. Kun gane wannan? Wannan hujja dai annabi ya yi haka, kuma kai ma in matanka za su yadda za ka yadda, shi kenan babu laifi. Amma in babu, wajibi ne miji ya raba ma matansa aƙalla kwana ɗaiɗai. An fahimce ni da kwana ɗaya? Raba kwana mafi ƙarancin shi kwana nawa? Ɗaya. Yau kana nan, gobe can, jibi can, jibi can. In ya wuce haka sai an sami ittifaki tsakaninka da matan. Za mu riƙa, zan riƙa kwana biyu biyu, kun yadda? Eh, mun yadda. A zan riƙa kwana uku uku, zan riƙa sati sati, zan riƙa wata wata, kun yadda? Mun yadda, shikenan. Sai an sami ittifaƙin ya wuce kwana ɗaya. In ba su yadda ba, ɗaya ta balli ta ce a'a ni ban yadda ba, dole ya koma ɗaya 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 ɗaya, to dole aka dawo kan ɗaya dan shine asali. Amma in ya wuce ɗaya sai an sami ittifaƙin su. Kwana biyu biyu zan riƙa yi, kwana uku, kwana huɗu, bakwai bakwai, a'a wata wata ne, na zo nan sai ne wata in koma can, kun yarda? Eh, shikenan an sami ittifaqi. An fahimci raba kwana, wannan shine. Amma wannan matsala ita kuma ta ma sai da amincewarsu kenan. An gane da kyau. Na biyu, iktisalul mustaha, wato isha wanka ɗaya, asuba wanka ɗaya. An gane? Li hadisi Aisha radiyallahu anha.
Qalat inna Umma Habibata ustuhidat fi ahli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa amaraha bil ghusl li kulli salatin. Saboda hadisin wato Ummu Habiba, Allah ya ƙara mata yarda, hadisin Aisha ne, qalat ta ce inna Ummu Habibata, Ummu Habiba ustuhidat fi ahdi Rasulillah, ta sami larurar zubar jini zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, ita Ummu Habiba. Fa amaraha bil ghusli li kulli salatin, da ta zo tema annabi bayani ga larurar take fama da ita, sai ce to ta riƙa wanka a kowace sallah in za ta yi. Kaga nan kowace sallah aka yi mata bayani ko? Shine ya ce alhadithu zuwa ƙarshen hadisin, kamar datso shi bai faɗe shi gaba ɗaya ba kenan. Wa fi riwayatin anha, a wata riwayar da ta ita Aisha Allah ya ƙara mata yarda, ustuhidat imra'atun ala ahdi rasulillah, wata mata ba a faɗi sunanta ba a nan, ta yi wannan larura na zubar jini shine istihada a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa umirat an tu'ajjila al-asra wa tu'akhkhira az-zuhra, sai annabi sai aka umarce ta ta riƙa gaggauta sallar la'asar kuma ta jinkirta azhar, sai ta haɗa su, wa taghtasila lahuma ghuslan wahidan, sai ta yi masu wanka ɗaya. Sannan shikenan idan ta yi wannan alwala da ake ta wanka, shikenan sai ta sallata ko? Kun fahimta da kyau. Wanka ne kenan da ta yi irin wannan wankan na tsarki, in ma ba ta yi alwala ba ta yi shi tsarin da muka faɗi, shikenan sai ta yi mai, sai ta sallata. Ta jinkirta azahar, ta gaggauto la'asar, kaga tsakiya tsakiya kenan. To sai ta haɗa su ta wanka sai ta sallace su. Sannan ɗaya kenan ko? Shine ya ce wa taghtasila lahuma wa ghuslan wahidan, sai ta masu wanka ɗaya. Wa tu'akhkhira al-maghriba wa tu'ajjila al-isha, sai ta gaggauta, haka ne, sai ta jinkirta magariba, haka ne, sannan kuma ta gaggauta sallar isha. Wa taghtasila lahuma ghuslan, ita ma sai ta hada su ta masu wanka ɗaya. Wa taghtasilu li salati subhi ghuslan, sannan ta yi wanka saboda sallar asuba ita kadai, ita ma ta mata wankanta. To kaga waɗannan hadisai su aka samu dalili akan cewa mustahabbi ne ga matar da aka jarabta da istihada, jinin rashin lafiya, jinin larura, ko ka ce zubar jini take fama da shi, ba na haila ba, ba na biki ba, to in son samu ta riƙa haɗa salloli a zahar la'asar ta wanka sai ta sallace su, magariba isha ta haɗa ta masu wanka ta sallace su, asuba ta mata wanka ta sallace su. In ta haka ta yi mustahabbi. In ba ta ba, ta riƙa yin alwala tana sallata sallata ta yi, kuma ba komai illa ta rasa ladan wannan mustahabbi na wanka. Fahimtun? Sai mu tafi wanka na uku, al-iktisalu ba'dal ihma, yin wanka bayan an farko daga suma. Bawan Allah ne ya sami larura irin na suma, ai an san suma, wanda hankali ke gushewa, farfadiya ga rai, faɗuwa ya daga abin hawa, rashin lafiya ne ya tsanani, aka farko, to ana so a yi wanka. Kun gane? La hadisa Aisha radiyallahu anha qalat faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala asalla an-nasu faqulna la hum yantazirunaka ya Rasulullah faqala da'u li ma'an fil mikhdab qalat fafa'alna faghtasala thumma dhahaba liyanu'a فأغمي عليه ثم أفاق فقال أصلى الناس فقلنا لا هم ينتظرونك يا رسول الله فقال ضعوا لي ماء في المخضب قالت ففعلنا فاغتسل ثم ذهب لينوء فأغمي عليه ثم أفاق وقال أصلى الناس فقلنا لا هم ينتظرونك يا رسول الله فذكرت إرساله إلى أبي بكر وتمام الحديث. حديث بخاري ne, hadisin Muslim. Na'am, wannan hadisin Ummu Aisha Allah ya ƙara mata yarda. To kun ga za mu yi ta jin hadisin Aisha Aisha.
Na'am.
To.
To idan aka rushe hadisanta, aka rushe hadisan Abu Huraira, aka rushe da ya zama waɗannan a wurin wasu zagin sake ana tsine masu. To ina sauran addini?
Babu.
Me zaka, ina zaka sai da zaka bauta ma Allah? Da wani hadisin? Su suka rawaito hadisi, su suka haddato abin da annabi yayi. Maganar wannan ibadar baya da za a santa sai ta hannun matan manzo. To sai aka ce gaba ɗayan su tsine masa ake ana zagin su. Ina addini, yan uwa? Ya kamata ku san menene shi'anci na rafidanci. Gaba ɗaya wani sabon kafirci ne mai wani salo, mai wata riga wacce za a rushe musulunci ba a sani ba. Ya kamata matasanmu su sani, saboda a nan ƙasar da shi'a ba a santa ba kwata-kwata. In ka ji ana maganar shi'a sai dai ka karanta a littafai a matsayin tarihi, amma wai a aikace a ce ga wannan ɗan shi'a ne ka nuna shi, babu, wallahi babu. Sai daga baya inda shi ma za ka ga ya ɓoye aƙidar, ya sa mata wata riga daban. Dan akwai irin sa ai. A yanzu wanda suka ƙirƙiro maukibi ya fi shekara 50 ana yi maukibi, a sa janjami a tafi kabarta ana tattaka ta da waye ana waye. Wannan ai menene ne? Shi an ci ne. Daga ina aka kwaso shi? Daga Bagadaza aka kwaso shi. Shi ma wanda ya fara ɗaya ce can ya samo shi. To Bagadaza kuma ita ce hedikwata shi'anci. Kuma fahimta da kyau? To kaga an daɗe ana shi'ancin, amma an sa mai wata riga daban, ana faɗin wata ɗariƙa ta daban, har da cewa shine shugabanta kuma shine sarkin yaƙin Shehu Ɗan Fodiyo. Amma da tun lokacin ya fito yana bayanin shi'anci yadda yanzu ake yin shi, to da tuni an fata-fata da shi. Kamar yanzu masu shi'anci na yanzu, ba wani wanda ya sai zo ya tara mutane ce zai zagi Abubakar, ko ka ga 'ya'yan shi sama da nawa, amma ba mai sunan sahabbai sai sunan wasu can daban-daban. Tuni za a gane. Amma sai ɗaliban ilimi ne suke gane wannan. Amma yau masu fitowa fili su ce su shi'a suke, suna zagin Abubakar, Umar, suna zagin matan annabi. Kaga wannan in kana jin hadisan nan kai ka san matsayin nan ba addini ba ne. Kun ga hadisin nan da muka ji, hadisin Aisha ne, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce jikin manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi nauyi lokacin rashin lafiyarsa na ajali kenan. Faƙala, sai ya ce, a sallan nasu, shin mutanen, yana nufin sahabbai, sun yi sallah ne? Faƙulna la, sai muka ce a'a ya Rasulallah. Hum yantadirunaka ya Rasulallah, suna sauraron ka, kai suke jira, kai ne shugaba, kai ne liman, ba za su iya wucewa kana nan ba ya Rasulallah. Kuna ganewa? Faƙala, sai ya ce, za'uli ma'an fil mikhdabi, ku zuba man ruwa a cikin ƙwarya alwala, ita ce mikhdab, ƙwarya irin ta zamanin su, kamar ka ce wani ɗan kofi. To ku zuba man ruwa. Zuwa yake gaya ma wannan? Aisha. Wannan kaɗai bai isha Aisha daraja ba. Sai annabi sai ya ce mu zuba mashi ruwa a cikin ƙwaryar alwala. Ala, sai ta ce fa fa'alna, sai muka aikata abin da ya umarce mu. Fagatasala, sai me? Annabi sai wanka. To a nan mai fassarar mikdab ya ce al'ina'u allazi yughtasalu fihi thiyabu fi ayyi jinsin kana. Ƙwaryar da a iya wanke tufafi a cikinta ita ake kira mikdab. Kun san ƙore na da akwai ɗan ƙoƙo, akwai ƙwarya, akwai mai hawa hawa, yawa har da masaki. To wanda a iya zuba ruwa a yanka shi ake ce mikdab. Sannan akwai ina, akwai ɗan ƙoƙo, duk dai wannan kamar da yau muke da plate da ɗan kofi ƙarami, muke da me baho, muke da me. To haka su ma suke zamanin, duk da ƙwarya, ba su da roba irin mu yanzu ƴan uwa, ba su sami wannan ni'imar ba. To sai ce ta ce, sai ce a zuba mai ruwa a ƙwaryar da aka iya wanka da ita kenan. Kun gane da kyau? Ta ce da suka zuba fagata sala, sai annabi ya je wanka, ya farko daga me?
Suma.
Yanayin da yake ciki na ciwo mai tsanani kenan. Sun mazahaba liyanu'a, sai ya tafi dan ya motsa ya tashi ya tafi masallaci, ya yunƙura dan ya tafi masallaci. Fa ughmiya alai, sai aka sake sumar da shi. Annabi ya sake suma. Summa afaqa, zuwa can sai ya sake farkowa.
Faƙala, sai ce, a sallan nas, shin mutanen sun yi sallah? Ku dubi fadan Allah, shugaban halitta. Yan uwa, ya kamata mu ji tsoron Allah. Ciwon ajali ya zo ma shugaban halitta wanda Allah bai wani mai daraja shi ba a duniya, ba bi wani ɗan adam mai matsayi irin nasa ba. Da ku muka karanta yana cewa ana sayyidu walad adam wala fakhar, ni ne shugaban duk 'ya'yan adam ba da alfahari ba. Amma ku duba, an sa mai zazzaɓi, har zazzaɓin nan yana sumar da shi, ya sake farkawa ya ce, shin an yi sallah? Faƙulna, muka ce, la, hum yantazirunaka ya Rasulallah, a'a, suna jiran ka ya manzan Allah. Faƙala, ya ce, za'uli ma'an fil mikhdabi, ku sake zuba man ruwa a wancan kokon wankan. Qalat, ta ce, fa fa'alna, muka sake zuba masa. Faghatasala, ya sake yin wanka. Thumma dhahaba liyanu'a, ya sake yin ƙura don ya tashi ya te masallaci. Sallah ce a ran manzo, da ya farko sallah yake tambaya. Ku dubi wata khususiya ta manzo, sallah ce a damuwar shi, ita ce gaban shi. Ba wai rashin lafiya ba, ko duk abin da ake, annabi zai ce ma Bilal, ya Bilal, arihuna bisala. Duk abin da ake shi sa ne bai bari lokaci wuce. Saɓanin mu yanzu, ana cikin aiki a shagala, aikin ofis ne, aikin menene, kasuwa ce, menene. Shi kwa nabi da lokaci ya sai ce hutar da mu da sallah, ma'ana aikin da muke shine mai wahala, je mu yi sallah mu sami relief. Kuma sallah tana ba da relief. Idan mitin kuke, ƙwaƙwalwa ta cushe, idea ta ƙi zuwa, a watsar da fayil ɗin, aje a yi sallah mana. Sai idea ta zo. Da an yi sallah sai ƙwaƙwalwa ta da fresh. Duk wannan cushe da ta yi ta tafi, sai ka ga an dawo an sami tunani, an iya ci gaba da mitin a ci nasara. Amma banda yanzu, sai ai ta mitin, sallah a zahar lokacin ta ba a kula ba, in ba a sa ba har la'asar. To dan me yasa ba za a kasa samun mafita a mitin din ba? Ƙwaƙwalwa ta cushe, a kasa samun tunani, ba ka ake fama ba. Amma da yadda annabi yake, a aje mu je mu huta mu yi sallah. Da an yi sallah na raka'a biyu, an yi azkar, an fito, sai ƙwaƙwalwa ta koma fresh. Duk abin da ya cushe nan an yi deleting ɗinsa, sai ta sake dawowa, an yi mai ɗinta, modifying ɗinta, ko kamar kwamfuta ce. Amma an ƙi, ana ta mata, ana ta ɗura mata abuwa, an ƙi abin da Allah ya halicce mu dan shi. Annabi da ya farka daga su ma sai ce, shin sun yi sallah? Ku duba dan Allah, ku duba annabi yadda damuwar shi take. Mu ko yanzu kalau, ba rashin lafiya, ba komai, ba ka duba ka ce lokacin sallah kai ko an yi sallah babu. Shi ko annabi ku ji abin da yake faɗi. So nawa aka sami wannan? So uku. Summa afaqa, sannan ya sake farka. Faƙala, ya ce, a sallan nasu, shin mutanen sun yi sallah? Faƙulna, muka ce, la, hum yantazirunaka ya Rasulallah, suna nan suna jiran ka ya manzan Allah, ba su ba. Fa zakarat irsalahu ila Abi Bakrin, ta ambata a cikin hadisin aikawa da annabi, abu ya gagara ya samu ya tashi ya je, ciwo ya tsanani, sai ya aika cewa a sa Abubakar ya sallah da jama'a. Wannan kaɗai bai isa hujja ya zama khalifa ba a bayansa. Ai Umar na nan, Usman na nan, Aliyu na nan, duk ahalul baiti suna nan ko? Amma sai ya aika ya ce a sa Abubakar ya wuce sallah. Har Aisha hadisin take cewa Abubakar yana da zuciya mai rauni, zai ta kuka, ba zai iya sallah ba. Ya ce a sa Abubakar dai. Ku duba dan akwai zai karanta hadisi, akwai darasi mai yawa a cikinsa. Amma wasu su fito su ce bai cancanta ya zama khalifa ba, zalunci aka yi, an zalunci Aliyu, an waye, an waye. Haba yan uwa, faɗin wannan fa zagin manzo ne kai tsaye, ya kamata ka fahimta da kyau. To hadisin dai ka je ka karanta shi, wa tamamal hadisi, zuwa cikin hadisin yana nan cikin Bukhari, cikin Muslim, za ka ƙara samun karatu mai yawa ɗan uwa. Na uku, na huɗu, wanka na mustakinan. To kun ga nan abin da ake so a nuna mana, in larura ta suma ta sami bawa ya farko, ko farfadiya, ko rashin lafiya, ko faɗuwa daga doki, ko me, to abin da ake so ya je wanka na irin na ibada. In yi wannan wanka ya yi me? Ya yi mustahabbi, wanka ne na mustahabbi, ba wajibi ba ne. Na huɗu, al-iktisalu min dafnil mushriki, yin wanka saboda binne mushriki. Allah ya tsare mu, Allah ya jarabce ka Ko ya jarabce shi can dan ba mu fata ana akwai wanda yake binne mushriki zai zama mai larura ko? Sai ce li hadisi Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, saboda hadisin Aliyu dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, annahu atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙala ya ce inna aba ɗalibin mata, aba ɗalibin mahaifina ya rasu, in ji Ali ibn Abi Talib, sannan baffa ne na manzo ko? Faƙala sai ce izhab fawarihi, tafi ka je ka binne shi. Falamma waraituhu, yayin da na gama binne shi, raja'atu ilaihi, sai na dawo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Faƙala li, sai ce da ni igtasil, je kai wanka. Hadisin yana nan cikin wato Sunanun Nasa'i da Abu Dawuda, hadisi ne sahihi, ya zo cikin Jana'iz. To a nan wannan hadisi kun ga masu cewa Abi Talib ko ya waiwai abin nan ya musulunta. To ya za ka yi da wannan maganar? Hujja ce cewa wanda ya binne mushriki yayin da ya rasu, annabi ya ce ma Aliyu, tunda shine larura a gare shi, ya je ya wari wari aka ce ko ba ce ya je saka cikin kabari ba, ya je ya binne shi kawai. Binnewa, ai kun san binnewa, wara ki ne, je ya binne cikin ƙasa. Ba ma inda ya musulunta a ƙi masa wanka, a ƙi sa masa allikafani, a ƙi masa sallawa, ma zai mashi sallar? Hidimar da ya ma annabi, kariyar da ya bashi, har ma taimaka ma musuluncin da ya yi, amma bai yarda da kalmar la ilaha illallah ba, bai faɗe ta ba, bai furta ta ba. Lokacin da ajalin ya zo, annabi ya zo kan shi na cewa qul la ilaha illallah kalimatan ko uhajju bika biha inda Allah, in kafa maka hujja da ita gaban Ubangiji gobe kiyama, ce ai ka ce la ilaha illallah, shikenan in sami kafar da zan samu a kuɓutar da kai. Yana bai faɗi ba, Abu Jahal ya kalle ya ce a targhabu an millati Abdul Muttalib, kana kyamar aqida Abdul Muttalib? Ka san mahaifinsu kenan. Mecece aqida shi? Bautar gumaka. Ita kake ƙi? Annabi ya maimaita, ya sake maimai, haka aka yi ta yi, bai furta ba har ya mutu. Annabi ya fito cikin damuwa, aka sauka mai innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Amma yawan sai a je a yi lecture, sai a ce Abu Talib ya musulunta, abu wanda suka ce bai musulunta ba ƙara kaza, a dinga zage-zage. To da wace hujjar? Gashi a nan hujjar da aka kafa, in an binne mushriki to mustahabbi ne ka je kai da ka binne ka je kai wanka. Me dalili? Ali ibn Abi Talib ya binne mahaifinsa, sannan bayan gama binnewar ya zo ya gaya ma manzo, manzo ya ce mashi ya je ya wanka. Ina ji wani aya ishe mu hujja. Ta kamata yan uwa mu riƙa tsayawa, shi yasa ake so kai karatu, ka riƙa karatu na ilimi ba na wa'azi ba. Kawai ka zo zugudum kana ji wani ka riƙe wani ya tafi. Wata rana a zo ana magana ka ce ai kaza, ya ce bai yadda ba. Amma inda littafi fa, sai ka jawo littafin ka ce ai mun karanta wuri kaza, shafi na kaza, ɗauko mu duba. Yasa muke so muna karatu nan kowa da littafi, kowa da kwafin littafin sai na bi ina aka tsaya, ina ne baka gane ba, inan gaba kila kai ma ka riƙa koma kana ƙaro sharhi. Allah ya sa mu gane. To ina ga za mu iya ƙara ɗaya ko nuna mun sauran minti 5. Eh? To na gaba na biyar shine al-iktisalu lil idaini wa yawmi arafata, wanka saboda ranar idi biyu da kuma ranar Arafa, su ma dukkan su mustahabbi ne. Kai wanka ranar idi na sallah karama da ranar idi na layya da kuma ranar Arafa. Ranar Arafa ga wanda yake Arafa kenan, kun gane. Lima rawahu al-Baihaqi min tariqi Shafi'i an Zazan qala sa'ala rajulun Aliyan radiyallahu anhu an al-ghusl qala اغتسل كل يوم إن شئت، وقال لا، الغسل الذي هو الغسل. قال يوم الجمعة ويوم عرفة ويوم النحر ويوم الفطر. Nan ko takhariji bai fita mana ba ko athar ne na Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, yace ya ba da hadibin saboda Imam al-Baihaqi abin da ya rawaito Daga hanyar Shafi'i zuwa ga Zazan. Ƙala ya ce sa'ala rajulun aliyan. Wani mutum tabi'i ya tambayi Ali ibn Abi Talibin anil ghusli, game da wanka na mustahabbi, ya yake ne? Ala sai ya ce masa iktasil kullu yawmin in shi'ta. Ka riƙa wanka kullum in ka so. Kamar ko bai gane tambayar ba ne, ko kuma ya ga shi fahimta ya kawai dai sai ya ce ka riƙa wanka kullum in ka so. Ko gane wannan? Ala sai fa qala la, sai ce a'a, ba wannan nake nufi ba. Al-ghusl allazi huwa al-ghusl, wankan da nake nufi wanka na mustahabi. Kun gane? Al-ghuslu ko allazi huwa al-ghuslu. Da Hausa me zaka fassara nan? Wanka wanda shine wanka. To shi na kullun kullun din shi din ba wanka ba ne? Wankan da zaka yi kullun, zaka fita ka sallah wanka ka tafi kwari ko singa ko ofis, shi ba wanka ba ne? Sai ce al-ghuslu huwa ko allazi huwa al-ghuslu. Ni wankan da nake nufi wanka na ibada, ba na sallah sabulu da zaka sa ka sallah ba. Kuna ganewa da kyau? To sai ya fito mai da abin. Ƙala sai ce ainihin yawmal juma'ati, akwai dai wanka ranar juma'a za ka te masallaci. Na biyu wa yawma arafata, da ranar Arfa za ka tafi Arfa. Wa yawman nahari, da ranar da za a yi idi, wato na layyaki na shi ma za ka tafi idi. Wa yawmal fidiri, da ranar da za a sha ruwa daga azumi, shi ma za ka tafi filin idi ka salla wanka na ibada. Waɗannan su ne sai ya gaya mai su. Kun ga waɗannan duk sun zama mai kenan? Sun zama mustahabbi. An fahimta da kyau. Ba zai shiga mu ƙarasa biyun nan ba? Ya cika ko? To sai a haƙura, amma dai ga sunan kaɗan kamar karatun kaɗan. Ko kun ga yadda lokaci yake ko matsalar lokaci, ko kai amfane shi ko kuma ya tafiya shi, ba zai jira ka ba. Yanzu lokacin ya ƙare mana, ba mu kai inda muke so ba. Haka rayuwar take, ba za mu kai inda muke so ba sai ajali. Allah ka sa mu cika da imani.
Malam, kafin a karanta tambayoyi, a samun da ka ba wa ɗalibanka suke zaune a wannan guri, tuna an yi shi dangane da Asma'u, insha Allah. Ga bayani da aka samu akan Asma'u. Wato Asma'u dai wannan sunanta Asma'u binti Shakal, kamar yadda ya zo a cikin Muslim. Amma wato Khatibul Baghdadi ya ce sunanta Asma'u binti Yazid bin wato Sakan a cikin littafinsa shi kuma wato Al-Mubhamatul Asma'u. Saboda haka malamai suka ce laƙabinsa ne, wato Shakal ɗin laƙabin shi Yazid ɗin ne. A sunansa kuma Yazid bin Sakan, kamar yadda ya zo a Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani. Wannan shi ne bikin.
Ƙarƙashin hadisin ne dai ko ka san Asma'u suna da yawa.
Eh, shi hadisin aka
cikin Muslim. A ƙarƙashin hadisin Muslim, rakamar hadis ɗin shi suka duba?
Eh, sai dai yawa rakamun.
Saboda Su asma ɗin suna da yawa.
to za a fitar da rakamun.
Kuma in ba shi hadisin ba ne, abin da ake so a gane sanadin. Can a salon hadisi za a ga haddasana kaza, haddasana, har a kai kan ita asma ɗin. Sannan kuma a dawo kan ruwayar hadisin.
To insha Allah za mu zo da rakam na za mu zo da rakam
yawa ɗan duba, saboda za a iya, zai iya maka sacin a waya ne, a Google zai iya kawo maka wata asma'u ɗin. Sai an koma kan shi hadisin, lambar hadisin, sannan kuma ruwayar shi Muslim ɗin, tunda wannan ruwayar Muslim ce da Bukhari, to sannan sai a gane ita ce ko ba wata ba. Barakallahu fi, yayi ƙoƙari.
A malam, wannan mai tafiya ta farko ce mutum ne ya saki matarsa, kuma sakin da ba komai sai an yi aure, kuma santa ya kama yana buƙatar dawo ita. Shi ne ya ce wai zai iya ba wani kuɗi ya aure ta da sharaɗin cewa zai sako masa ita.
To, da na fi so a riƙa mana tambayoyin da suka shafi karatu kai tsaye. In an gama su, kada kwakwalwar mu ta tafi wani wuri. Karatun da muka yi a tambayo a cikin shi an gama, to inda sauran time sai a yi tambayoyin da suka yi kharijin maudu. Wannan tambayar magana saki ba magana saki muka yi ba.
Akwai ta gaba za mu kai da inda tambayoyin da suka shafi karatu su muka fi so mu ji. Shi yasa ma muka ba da dama ta kai tsaye ɗin nan, saboda sun shafi karatu nan kwakwalwar mu yanzu take. Magana muka yi kan wanka na mustahabi. Don kana da tambaya a kai nan muka fi so ta shafa. In lokaci ya rage to mu tafi tambayoyi irin wannan na waje. An fahimce ni? To kana da irin su?
A duk duk na hannu na waje ne.
Duk wanda suke na waje ne can da To kaga na waje ai wani karatun yana tafi, za mu zo kan shi insha Allah.
Ga mai ta cikin nan.
Na'am. Bismillah malam.
A suna ba.
Ga wani bismillah. Na'am.
Wannan dangane da wannan hadisi da aka karanta na ƙarshe.
Eh.
Karanta yake nuna musabanci na yawon juma'a, yawon Arfa, yawon nahar.
Eh, da yawmul fitr ba?
A bayan kuma ƙarshe ya kawo shi ƙarƙashin wajibabbu wanka na wajibi.
Ita juma'a to ai nan kawai na faɗa maka su ne ai a matsayin hadisin yadda shi ya faɗa mashi wanka wato na ibada kenan. Amma wankan juma'a ya kawo shi can cikin na me? Cikin na wajibi. Eh, tare da akwai saɓani wurin malamai. Wasu na ga wankan juma'a ba wajibi ba ne, tunda nan ma kaga ya saka shi a cikin nan. Amma shi mai littafi ga dogaro da wancan hadisi ya ce masa wajibi, ya saka shi can wurin. Wannan yana nuna maka cewa matsala za ta iya samun mai saɓani. Wankan juma'a wajibi ne ko musahabi ne? Gashi nan ya fito a musahabi, can kuma ya fito a wajibi, ba karo da juna. Fahimta ce na hadisan. Wani zai ɗau ce wankan juma'a wajibi ne, wani kuma zai ɗau wani ya ce mustahabi ne. Kowane kuma ba da ka iya da shi, akwai abin da ya dogara da shi. Allahu a'lam. Tambayar ka tana da kyau.
Mara wanka da ake na mustahabi ake.
Na'am.
Wankan ranar Idi.
Eh.
Ya taƙaita akan masu harami kawai ko kuma mutane suke gidajensa a
Wankan idi. Kace ya tsaya ga maza ne ko haka ba? Au Arafa. Eh, Arafa.
Wanda suke harami ne.
Eh, ai wankan Arafa, eh, wanda kana nufin wanda a ranar za su ɗaura ihrami kamar mutanen Makka ko kuma wanda tuni sun taho da shi.
Ko kuma har nagari da
Eh, a'a, wanda yake Arfa ga wanda za shi Arfa. Wanda yake zaune a Makka ba Arfa za shi ba, ai ba ai ranar 9 ne ga wata, ba ranar Idi ba ne. Shi sai ranar Idi zai yi. Ko kuma kai da kake a nan gida ba kai za ka yi ba, sai wanda za shi Arfa shi ne ake so wanka na Arfa matsayin misali. Yawwa, wanda suke Mina za su tafi Arfa kenan. Ta fahimta da kyau. Barakallahu fika. Na'am. Eh, ga mata. Suna amfani da wankan janaba ko wankan haila? Eh, ai muka ce in dai kitso ne na irin wanda mata ke shine aka masa abubuwa ba sun warware ba. Amma kitso ɗin ɗaure-ɗaure da take ɗaure gashin, ba yadda za a ruwa ya ratsa cikin gashin inda ta kukkulle ta ɗaure shin, wannan sai ta warware shi, wajibi ne, ko wankan janaba ne. Eh, kuma dama shi nan ɗaure-ɗaure ai ga mata musulmi ai yana da za ta yi ne dai kafin janaba ta same ta. In ta yi kuma sai ta warware, don ba za a ce gaba ɗaya haramun ba ne, amma duk sai da janaba ta same ta yi ta warware shi. Kamar sa irin fentin nan ne a farce, ba za a ce mace ba za ta sa ba, amma in za ta ala kuma ita kankare, dan fenti ne wannan, lam'a ne, ta bar lam'a, sai ta kankare. Amma fenti ba ne, ba ƙunshi ba, ba da bambancin shi da lalle ɗan uwa. Lalle daban wanda ke sa fata ta ja, shi ma nan ɗin ya ja irin na wannan ja. Amma fenti wanda ake jamfarce ko ake ce mai ko wannan fenti ne, ba irin wancan ba ne. Ta sa ta lulluɓe nan da fentin, wannan fentin don za ta shi kenan sai ta kankare. Me kai ma musulman da sa wannan fentin? To har za ta sa to zuwa kafin alwala ne, ba ka ba sai ta kankare, dan ba lalle ba ne. Lalle daban, kunsa shi ake, shi ko wannan shafa shi ake, fenti ne. An fahimta? Kamar mai aikin fenti ne zai yi, ya samu kaga sai ya sa karanzir ya wanke hannun shi, fentin ya fita. Ko zai ba fenti ne jikin shi? Akwai fenti na ruwa, akwai fenti na mai wanda ke liƙewa ya rufe wuri. To wani za ka yi alwala kai mai aikin fenti, sai ka sa kananzir ka fitar da fenti ya fita, sannan ya kai alwalarka.
In ba haka ba duk inda ya rufe ruwa bai ratsa ba lam'a ce. Allah ya samu gani. Na'am. To, na'am.
Malam, an yi batu akan mace da take cikin larura za ta yi wanka.
Eh.
Kafin haka a samu la'asar za ta yi wanka.
Eh, na'am.
To in tana cikin wannan yanayin kenan ta halatta ga mijinta?
Eh, sosai kuwa. Wani tambaya, mace mai istihada ya halatta mai gidanta ya matse ta? Eh, ya halatta, amma akwai buƙatar ta je asibiti. Inda ta je asibitin su ma sa abin nan halaccin dai kusanta ya halatta, shi kake tambaya. Amma tunda tana cikin larura ai kamata ya je asibiti ko? Yawwa. Eh, to na ga sai mu dawo tambaya ta waje ko kai ɗazu nan.
Dangane da maganar magarya ɗin, malam, ƙarin bayani.
Magarya, na'am.
Cewa shin ganyen ko a garin ƴaƴan ko a ainihin garin sassaƙen?
‘Ya'ya ake magana, an ce magarya. Duk sanda ake magana ganyenta ake magana, ba ‘ya'yanta ba. Ganyen ba shi ke da wannan abin chemical ɗin ba?
Sinadarai ba?
Ganyen, ka fahimta? Murzawa za a yi, dakawa za a yi, wannan kuma ya rage. Kuma yanzu ya kamata ka samu ka aji, saboda radda ajali ya zo ana buƙata a saka cikin ruwan wanka. Mu daina nesa da magarya, ‘yan uwa, da magarya da kafur ya kamata a riƙa tanajinsu ana ajiyewa saboda ajali. In wanka nan za mu zo gaba insha Allah, wankan gawa akwai amfani da magarya, akwai amfani da me? Kafur. To a ɗan riƙa ajiye su ko za ta kasance mai kasancewa. Allah ya sa mu cika da imani. Na wani nan na ga ya ɗaga hannu. Eh.
Assalamu alaikum. Matar da jaraba ta same ta, ta yi wanka, jinin al'ada ya zo mata.
Eh. Eh. Eh.
Shine ya kamata?
Kafin ta yi wanka, in jinin kuma ya ɗauke mata shikenan za ta yi wanka gaba ɗaya. Malamai sun saɓani, sun ce za ta yi na wancan na janaba sannan kuma ta zo ta na al'ada. Wasu ce yanzu shi na janabar na al'adan ya danna wancan, kawai za ta yi wankan tsarki na wancan. Wasu saɓani wajen malamai, amma za mu daɗa duba matsalar mu ga wane ne filin jayi insha Allah. To ina ga sai mu dawo, ku yi haƙuri a ɗan karanta kaɗan cikin wannan tunda ba zai ƙare ba. Shi tambayar da ya ta mai menene ya tambaya?
Ya yi sakin da ba a koma.
Ya yi saki ko? A taisul musta'ar ake ce mai a karatu, bunsurin aro ko taisul musta'ar. Ka saki mata saki ukun da ba komai sai ta aure ni, kuma tunda yanzu ka yi wawanci har kai mata uku, da kuma shaidan zai zayyana maka santa, ita ma haka tana son ka, za ku koma kuma dole an ce sai ta aure. Ta rasa samun mai auren, to sai ka ba wani sadaki ya je ya aure ta, amma da sharaɗin ya saka maka. Malamai suka ce bai halatta ba, saboda shirya kuka yi da shi ya aura ya sako maka, bai halatta ba saboda wani shiri kuka yi na aikata yin haka. An fahimta da kyau? Eh. A ita matar ita ce malamai suka ce ita da za ta shirya da shi ya aure ta don ya sako ka aura, malamai suka ce ya halatta. Saboda me? Suka ce saboda saki hannun wa yake? Hannun miji. Idan ka auri mace da wannan sharaɗin, kilan ka zo ka ce ke ni fa ba fa zan sake ki ba, ba da ta iya. Amma kai aka ce ka aura ka sako, aka yi maka sharaɗi ka auren ka sako ta koma hannun shi, malamai suka ce bai yi ba, saboda ka zama kamar bunsurin aro kenan, wanda ake arowa don a yabin nan wata buƙata, shi kenan ya gama ya tafi. Bai halatta ba dai a taƙaice. Allah ya tsare. Tambaya ta biyu sai mu tsaya kan ta da na ga lokaci ya tafi ko? Na'am.
Tambaya ta biyu shi ma dai kusan ta shafi sakin ne.
Ka riƙa mana tambaya masu kyau da take da za ta zo gaba ka ƙyale ta.
Ya akan da sakin ne ita ma.
To ƙyale ta. Saki kullum mutanenmu saki saki. To kar ai sakin mana duk a huta. Ka haƙura kai zamanka da matarka, ita ma ta haƙura ta zamanta da kai, ka haƙura ta haƙura, shi na haka rayuwa duk sai an yi haƙuri. Amma kullum ai ta magana saki saki. Eh, ba ci aka ka ai ba, duk akwai bayanin zai zo mana insha Allahu. Allah ya tsare mu da saki. Abinda ake so a ta haƙuri da iyali, A riƙa taimaka ma juna, a riƙa yafe ma juna. To abin da makaranta daidai, Allah ya mana tare a ladan mana dai kuskure, Allah gafarta. Akwai abin nan guda biyu. Na ɗaya, akwai ɗan uwa Alhaji Ashir.